Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan uwa masu kallo da sauraron mu, barkanku da zuwa tashar SK Press TV. Tasha wanda muke yawan kawo muku shirye-shirye mabambanta. Daga cikin ayyukanmu muna ziyartar manyan malamai namu da sauran domin ƙara bunƙasa haɗin kai a cikin al'ummar musulmi baki ɗaya da kuma isar da saƙon al'umma baki ɗaya zuwa ga kowa da kowa, musamman Maulati Sayyida Khadijatul Kubra, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a yau jirginmu bai sauka ko ina ba sai gidan ɗariƙar Ƙadiriyya, inda muka ziyarci babban malaminmu wanda shine jagoran ɗariƙar Ƙadiriyya a wannan ƙasa tamu, Sheikh Ibrahim Isa Makwarari. Insha Allahu a yanzu haka muna tare da shi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Malam Badru, da fatan kun zo lafiya.
Wallahi lafiya lau. Kai tsaye kuna tare da tashar SK Press TV. Yau mun ziyarce ku domin tattaunawa akan muhimman abubuwa.
Allah sa albarka.
Tam, insha Allah malam, da ke ita ziyarar tamu, aƙalla za mu so su malam su gabatar da kansu ga masu kallon mu. Idan na ce gabatarwa, aƙalla tarihi. Da yawan mutane za su so a ce su san su malam kuma su san ɗan taƙaitaccen tarihinsu. Insha Allah za mu so mu ɗan ji taƙaitaccen tarihin su malam kafin mu shiga wannan firar tamu kai tsaye.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wat tabi'ihim wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa ko ya tambaya, sunana Ibrahim Isa Abdullahi Makwarari. An haife ni a unguwar Makwarari cikin birnin Kano a ranar Talata 25 ga watan Satumba 1957. Na fito daga gidan Wangarawa, zuriyar Wangarawa, wadda sananniyar zuriya ce da ta yaɗu a ko'ina a wannan ƙasa tamu. Amma ya fi shuhura da yanzu a ce Makwarari, zuriyar Malam Yusufu Makwarari. Malam Yusufu Makwarari, Allah ƙara masa rahama, uwa ne ga mahaifina a Malam Isa Abdullahi. Gida ne na karatu, gida ne na ɗariƙar Ƙadiriya, gida ne na zumunci, kuma cikin godiyar Allah duk wanda ya taso a gidan a haka yake tasowa. Za ka fara, mun fara da karatun allo har ka kai ga sauka, sannan aka goya da karatuttukan ilimi tun daga Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, Askari, har ka kai Muhtasar. Mun fara da a karatun hadisi tun daga Arba'una Hadisan, Tanqihul Qawl Hasis, a dukkanin dai haka zo kan sihawu. A gidan kamar yadda al'adar gidan take, ka gama wannan kuma za ka shiga karatun tafsiri na Alƙur'ani. Mun shiga karatun Alƙur'ani, tafsiri, kamar yadda tsawon shekara 100 ana koyar da wannan karatun tafsiri a kullum a wannan gida. Wanda ya zama khalifa gidan ya ci gaba da karatun, ‘yan uwa raguwa su ci gaba da dafa masa. A daurin da aka taho na wannan karatun tafsiri, a maulanmu Sheikh Malam Yusuf Makwarari shine khalifar gidan a lokacin, kusan dukkanin tsawon rayuwar nan tamu in ba shekara 20 da suka wuce da wani abu ba, to shi ke jagoranta wannan karatun tafsiri. Mahaifina shi ke ja masa karatun hashiya ta tafsiri.
Shi kakanku ne kenan?
A baban shi kakan shi Malam Yusufu?
Eh.
Malam Yusuf wan babanmu ne. Kakanmu Sheikh Malam Abdullahi Isa sunansa. Malami ne, ana ce masa Malam Abdullahi Bawangare. Ko a ce Malam Abdullahi Mai Saje. To shi kamar da na gaya ma, shi ne ma ai ya ba mu ɗariƙar Ƙadiriya. Shi kakanninmu Malam Yusuf shi kansa a Malam Abdullahi ne ya haife shi. To ya haife su tare da mahaifina. To Malam Abdullahi, Malam Isa ya haife shi. Malam Isa, Malam Sunusi ya haife shi. Malam Sunusi, Malam Haruna ya haife shi. To haka dai ake ita Ƙadiriya, kamar su suka taho da ita tun daga shigowar Wangarawa cikin a wannan a bilada Sudan namu.
Tun kafin Sheikh Nasir Kabara kenan ko bayan?
Kafin ma Shehu Usmanu. Ai wannan maganar da nake maka tana za mu tsince ta a can gaba. Gabarta za mu tsince ta a gaba. Ai magana ake ta shekara 700 da wani abu. In akan daurin Ƙadiriya ne. Mun zo daurin Ƙadiriya, wataƙila Allah ya faɗo da magana. Amma wannan a tarihi na haka na tafi a wannan karatuttuka, alhamdulillah. Mu ne na farko a gidan wanda aka yadda mu shiga karatun boko. Da gidan ba ma yin karatun boko. Sai a ƙarshe, saboda mahaifinmu ya haɗa abu biyu, ya haɗa kasuwanci da makaranta. Suka haɗa kamfuna, suka zama sun yi kamfuna na ciniki wanda suka zama hanshaƙan kamfuna a nan jihar Kano. Akwai ita kamfanin Baya Jidda, inda suka haɗu da Sani Buhari Walin Daura, Allah ji kansu baki ɗaya, suka kafa kamfanin Baya Jidda. Wannan kamfani shi sai da ya zama cikin ƙololuwar kamfanin da suke a gudanar da kasuwanci a wannan jihar ta Kano. Musamman hatta kamfuna irin su Isiyaka Rabi'u, su na Baba, waɗanda suka yi shuhura a cinikin hajja, to suna gabansu. Wannan dalili na kafa waɗannan kamfuna sai bayu cewa akwai buƙata ta mu zama mun shiga harkar karatun boko domin mu zo mu riƙe wannan kamfuna namu. Alhamdulillahi, haka abin ya tafi, muna haɗa biyu da addini da kasuwanci. Kasuwanci da muka taso, muna gode Allah, kusan mafi yawa daga abin da ake tasarrufi na kasuwanci na yi. Domin zan iya tunawa kamfanin CAC da suke rijista. To kamfani da na wani kaina, ba wai Baya Jiddan ba, na wani kaina da na yawa rijista a ƙarƙashin CAC a 1980 ne. Shi ne na 170 a Najeriya. Na 170 a Najeriya. Saboda haka na kafa kamfanin a magunguna, wasan sai da magunguna, chemist, pharmaceutical chemist, wanda limited liability ne. Na samar da kamfanin a hada-hadar mai ta ƙarƙashin independent marketer, a independent marketer na duk Najeriya, kamfani na ne 39. To haka alhamdulillahi aka tafi da waɗannan harka ta kasuwanci. Daga baya harkokin siyasa suka buɗe 1978, lokacin da can baya magabatan nan namu sun yi siyasan nan.
Ok, na'am, siyasa irin wanda ake.
Irin siyasa wannan da ake ta NEPA da NPC. Iyayenmu sun yi ta, mai gidanmu ya yi a NEPO, da ƙyar aka yaƙo su aka da su APC. Saboda a lokacin da suka yi siyasan nan sai da suka sha gaban kowa, kowane wanda ma aka ba ministoci na NPC, sai da suka yi zawarcin su dan Allah su zo su raka su, su ɗan ƙyale su su numfasa a APC. Amma in ba haka ba, ina tare suka tare. Za ka ga yanzu Allah ji kan shi wannan da ya rasu, Alhaji Amin Ɗantata, sun tsaya da shi, su suna NEPA yana APC.
Shi ma Ɗantata ya yi
A sosai kuwa, ya yi, an zaɓe shi a majalisa, ya yi ɗan siyasa APC ne da iyayenmu suka yi. Kuma suka zo suka kafa da shi, suka kafa jam'iyyar Kano Amalgamated, wato haɗakar 'yan kasuwa na jihar Kano. Mai gidanmu shi ya zama a kakakin wannan Wannan ƙungiya ta haɗakar 'yan kasuwar Kano. Kamar yadda na zama, sai da na zama kakakin a ƙungiyar 'yan kasuwa masu hada-hadan mai na Najeriya, IPMAN, sai da na zama kakakinta na Arewa. To a kuma kafin ta ɗin, kamar yadda na fara tawowa da zance, aka zo a PRP, NPN da wannan dauri na su Malam Aminu Kano. Kasancewar mu 'yan abin da muka gane shine gwagwarmaya, neman 'yanci, neman samar wa talakawa dama, muka tafi muka shiga PRP. Alhamdulillahi, da mu aka kafa gwamnatin PRP 1979. Aka taho ana yi, muna kasuwanci, muna siyasa, muna addini.
Na'am, ana taɓa ta.
Ana taɓa nan, ai kowanne sai ka taɓa, saboda kowanne hulɗa ce ta al'umma. Hulɗa ce da ya kamata a shige ta don a taimaki al'umma. Har aka taho inda aka yi ta jujjuyawa, mu shiga waccan daga ita PRP, daga NEPU, aka san ita kowa PRP. Malam Aminu muka kafa gwamnatin Abubakar Rimi, muka taho, alhamdulillahi, muka zo har kan bayan soja ya karɓa, an da 1979 muka tafi jam'iyyar PDP a lokacin da su Kwankwaso aka tafi, muka zo aka sake juyawa, aka canja jam'iyya, muka tafi a APC da Kwankwaso. To a nan muka ɗan rabu da Kwankwaso. Lokacin da ya koma APC, muka ce a to ai abin nan aƙida ce. Saboda haka an tafi APC babu wata manufa ko ba bayani, cikakken bayani, mun ƙyale shi ya tafi. Muka zo muka shiga jam'iyyar ADP, wadda ita ce ta zo ta tsayar da muka tsayar da Sha'aban Sharaɗa matsayin ɗan takarar gwamna a Kano.
A 'yan baya-bayan nan kenan.
Nan ana kawo ka har baya-baya ai.
Eh, na'am.
Eh, ita ADP nan sai da na zama shugaban jam'iyya na ADP. Ai ina faɗar rayuwata ne a gurguje, a cap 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 haka. Na zama shugaban jam'iyyar ADP, muka tsayar da Sha'aban Sharaɗa takara a jihar Kano nan. Alhamdulillahi, hatta ita wannan gwamnatin da take kai, sai da ta nemi taimakonmu da gudunmawarmu. Amma alhamdulillahi muka iya daidai gwargwadonmu. Waɗannan ita ce takaitacciyar rayuwa a ta duniya da zamani. A sulukin a tafiyar ilimin addini, alhamdulillahi, tun lokacin Maulana Amir Jeshi Sheikh Muhammad Nasir Kabara, Allah ya ƙara masa karamar lahira, sai da na zama PA ɗinsa na tsawon shekara 30.
Na'am, kun yi rayuwa da shi sosai.
Na ce da kai PA ɗinsa na yi na shekara 30.
Na'am.
Duk abin da Malam Kabara yi shekara 30 a ɗariƙar Ƙadiriya tare muka yi. Muna riƙe man jaka, mu riƙe man littafi, mu riƙe man sanda, mu riƙe man carbi, duk inda yake shiga da mu ya shiga. Musamman taron wahada Islamiyya da aka yi.
A ina?
A taron haɗin kan musulmi.
Na'am.
Ai yayi bayan da ya da irin ƙwarewar da muka da shawarwarin da muka bayar, aka samar da haɗin kan ɗariƙar Ƙadiriya.
Na'am.
Wadda dama ita Ƙadiriya gida-gida ce. Ma gidaje ne wanda wani ya shekara 500, 700 irin gidanmu, waɗansu sun shekara 300, waɗansu sun shekara 200. To duka a ƙarƙashin jagorancin Maulanmu Aminu Janshi, Allah sa muka yi aka haɗo aka tafi ƙarƙashin shugabancinsa.
Na'am.
Dama mun samu gyauran haɗuwar daga magabatanmu. Allah sa akwai tafiyar da suka yi kafin mu ta haɗaka ɗin, irin su maulanmu a Sheikh Yusuf Makwarari, Sheikh Malam Ahmad Sheikh Kuda, Sheikh Alin Kumasi, Sheikh Sunusi Ɗantata, Sheikh Sharif Haddadu, Mahiru Gwani Arzai, to Malam Abubakar Tudun Nufawa, Sheikh Malam Garba Meskeli, da irinsu irinsu. Dama can sun yi amalgamation, an haɗu, an ce Ƙadiriya tafi a tuta ɗaya, an tafi da ita. Kuma da irin alfindiki wadda yawancinsu ma a can suka karɓi ɗariƙa ɗin. Ta shi maulanmu Aminu Jeshi ai alfindiki ya karɓi ɗariƙa.
Okay, na'am.
To irin haɗakar da muka tarar waccan sun yi, da muka ta ɗan yi sanyi, muka zo muka daɗa iza ta ta tashi. Ita ce ta kawo ɗariƙar Ƙadiriya a har zuwa wannan lokaci.
Na'am, to malam, ina so tunda kun koro mana jawabi akan Amirul Wa'izina, Amir Jaishi.
Yawa.
Sheikh Nasir
Shi Amirul Jaishi, Maulana Shayu, shi wannan ka saba da yawan faɗarsa.
So akalla ina so mu san wani abu dangane da shi, rayuwarsa, ya ya tafiyar da tsarin tafiyarsa, kamar Ƙadiriya a zamanin shi Sheikh Nasir Kabara, ya ya tafiyar da ita, kuma wani kira yake yi wa, ya mu'amalarsa take da al'umma a lokacinsa?
Watan mune masa wani kirari. Muna cewa na Kabara kwana sallah. Kowa igan ku zai tuna Allah. Lisha babbar sallah. Kowa daga ke sai bacci.
La ilaha illallah.
Shi Malam Kabara daga shi ne wannan kirarin da na gaya ma haka yake. In ka gan shi za ka ga gabawan Allah. In ka gan shi za ka ga malami. In ya buɗe baki ya magana, za ka ce malami ya magana. To yadda rayuwarsa ta kasance shine ya fito a gidan karatu a ƙarƙashin baffansa Sheikh Malam Ibrahim na Tsugune, kuma sarkinsa. Ai kamar yadda Sheikh Abdulkadir ya samu wannan wirasa Muhammadiyya ilmiya daga Shehu Sa'ad Al-Mahzumi, haka shi ma Malam Kabara ya samu wannan gado na wannan buzu na Malam Ibrahim na Tsugune.
Na'am, ya wakilta daga shi.
Ba wakilta ba, ɗan uwansa ne.
Tare suke.
Tare, zuriyarsu ne gaba ɗaya. Shi mahaifinsa shine Sheikh Muhammad Al-Mukhtar.
Mahaifin
Mahaifin Malam Kabara. Malami ne kamar yadda gidansu yake. To amma mai jan halifancin a lokacin shine Malam Ibrahim na Tsugune. Baffa ne abunsa, kuma da ƙarshe zama sirikinsa. Makarantarsa Malam Kabara ya gada. A ita ya fara karatu na ilimi, kuma sai da ya zamana a lokacin neman iliminsa a rana ɗaya na zuwa makaranta takwas.
Shi Malam
Shi Malam Kabara. Shi Malam Amiru Jeshi Malam Nasiru makaranta tara yake zuwa, makaranta takwas yake zuwa, banda ta tara ta gidansu.
Kullum.
Kullum tun asuba zai tafi ya sabki, ya tafi da littattafansa duka guda guda da zai yi a makarantan. Ya je wannan makaranta, tun da karatu ne ake lokacin na ɗaiɗaiku, wanda ya riga zuwa a karantar da shi. Maulana Amiru Jeshi haka zai je makarantar nan, ya je wannan makaranta ya ajiye littafinsa, ya je wacce ya ajiye littafinsa. Wani in ya zo ba zai kautar da littafinsa ya shiga gabansa ba. Amma wani zo kan ya zo sai ya matsar da nasan gaban. To duk sanda ya zo shi kuma sai ya hau wannan gurin. Gurin da littafinsa ya kama guri da littafinsa. Haka yi ta karatu, alhamdulillah, ya rayu ya tara fanni 29 a cikin addinin musulunci.
Kamar
In ka ce fanni, za ka ce a fannin kira alƙur'ani. Za ka ce fassara tafsirin alƙur'ani. Ka ce tadabburi a cikin alƙur'ani. Ka ce mandiki, ka ce balaga. An gane? Sannan ya zo a fannin sira, haka ya karanta sirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama kusan dukkaninta. Sannan ya zo ya karanta littafin Ashfa, wanda ake kira da cewa fi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya bayanin ma'aikin Allah, Alƙali Iyad mawallafin wannan littafi ya bayanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya karanta shi, ya karanta a gidansu, ya karanta a gidan Malam Abubakar Gado da Masu. Sai da karatun Ashifan nan ya koye ta, ya sauke ta sau 8 ko sau 18. A nan ya zo kuma ya shiga baharin yabo ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka sarf kenan, ga irin su sarf da ya karanta, ga irin ilimin hisab da ya karanta, ga irin ilimin falaki da ya karanta. Fannonin da malam ya karanta nan, ga uwa uba ilimin tauhid, wanda da shi aka san gidansu, ya dai zama gangaren a cikin wannan. To haka ya taso rayuwar ilimi. Bayan ya yi ta ilimin nan kuma ya koma ya karrana ta da ibada. Ibada Ya karatun nan fa da rana, da daddare kuma tsakar dare ya kama ibada. Sai da ita fi bahari na a salsala ta la ilaha illallah da mutum yake shiga ta sufanci, sai da malam ya shiga wannan salsala ta sufanci tun daga lazimi na ɗariƙar Ƙadiriya har zuwa yawan abin da za a dinga baka na suluki na la ilaha illallah nan tun kana yin na wurdi, kamar wurdin Ƙadiriya yana da la ilaha illallah 166 a kowace sallah, yana da salati ga annabi 10 ko kuma 100.
Wanda kowane ɗan Ƙadiriya yake.
Kowane ɗan Ƙadiriya haka ya kamata ya yi.
Na'am.
Kowane haka ya kamata in ka ci kai ɗan Ƙadiriya ne, to za ka karɓi lazumin Ƙadiriya a baka kalmar la ilaha illallah duk sallah ka karanta 166, kai istighfari 10, kai salati ga annabi 10. Ko kuma a baka istighfar hailala 166, a baka salati 100, a baka istighfari 100.
Na'am.
Ko kuma a baka wani wuridin na ƙadiriyar da hailalace dai, a baka da asbahi ka karanta la ilaha illallah 300, da isha ka karanta 300. Kowace kai salati ga annabi 100 kai istighfari 100. Wannan ita ce Ƙadiriyya. To haka malam yayi. To za kuma ka shiga asuluki, shehun da yake maka tarbiyya zai ƙara ma la ilaha illallah nan banda ta lazumin nan, to ka dinga yin guda kaza. Za a fara maka da ka dinga yin 3000 uku. Kai hailala 1000, kai zikirin a jalala Allah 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 a 3000 a kullum. Wannan shi ne siyaki na suluki na ɗariƙar Ƙadiriya. To haka malam ya tafi ya ta yin su. Daga nan kuma sai me? Sai kuma ya fara wa'azi.
Na'am.
Maulana Sidi Abdulkadir a qaddasallahu sirrahu yana faɗa a takensa yana cewa ana nashrul ulumi wa darsu shuguli. Ni ne ilimi, kuma koyar da ilimin shine aikina, shine abin da na sa gaba.
Na'am.
To idan ka tako wannan kuma daga nan ka suntsur da ilimi, to sai kuma ka fesa, sai ka dinga fesarwa, sai ka dinga koyarwa.
Ka dinga badawa, eh.
Shine abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan ce khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Mafi alherin mutane wanda ya san alqur'ani, ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi.
Na'am.
To Amir Jeshi haka ya taho. Daga nan kuma sai mai wannan ita ce wa'azantarwa. Bayan ka sai ka fayi karatun sosai kuma ka shiga wa'azi. Ba shiga wa'azi ake yi kawai a ɗan cap-cap ka karanta ko ka je yan jami'a ka kayi karatu ka zo ka haɗa wa'azi ba.
Gaskiya.
A'a. Wala qad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min muddakir. Allah ya ce.
Na'am.
Saukar da alqur'ani. Wani ce shi ya saukar da alqur'ani, akwai mai tadabburi a ciki, ya shiga ya gaggano abubuwa a ciki, ya shiga ya gano waɗansu daga asrarar alqur'an. Sayyidina Ali karramallahu wajahu a irin wannan wajen yana cewa akan bismillah kaɗai idan zai mata sharhi, zai ma bismillah sharhi kaɗai, Bismillahir rahmanir rahim zai mata sharhi, ya ce zai nauyaya raƙumi 40 da bayanin Bismillahir rahmanir rahim. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa idan da akuyarsa za ta ɓata, to in ya duba Ƙur'ani zai ga inda take. Ba wai ce ina akuyata take ba, a in ya duba Ƙur'ani zai ga inda take. Haka an yi sufaye waɗanda tadabburi a cikin Alƙur'ani ne ya kai su da in suna zance ma sai su dinga fassara Alƙur'ani. Ce wata baiwa Allah an gamu da ita, wani shehi ya gamu da ita shi ma. Kawai yana cikin tafiya a daji sai ya ganta. Sai ganta alama cikin damuwa. Sai ke mata magana. Baiwa Allah lafiya? Sai ta ce da shi subhanallazi asra bi abdi. Sai ce daga ina ake? Sai ce minal masjidil haram ila al masjidil allazi barakana hawla. Haka idin ga tambayar ta tana bashi, shi yana tambayar ta amma tana bashi amsa da alqur'ani, da ayoyin alqur'ani.
Na'am.
An ce wani balarabe saboda fahimta ta alqur'ani ya je wata akuya ta zo tana ci masa kayan amfanin gona.
Ya ɗau sanda ya raɗe ta, sai ta mutu.
To.
To kaga rigima ta faru. Allah ya sa waye ga ya gaba kowa. To sai ine bi ɗauke wannan akuyar ya janye ta
Daga gonarsa.
Ya janye ta daga gonarsa, ka ce shi ya kashe ta. Yana cikin janta sai ya zo ya gifta da wani mutum yana karanta Alƙur'ani. Sai je yana ce mata ina karatu ya zo kan cewa bi ayyi zambin qutilat. Ta wannan me tai wannan aka kashe karatu bi ayyi zambin qutilat yake faɗa. Balaraban nan kawai daga ji sai ce huza sha'ir akalat. Ce saboda sha'ir ɗina ta je ta cinye min. Ni kuma na da ke ta ta mutu. Yayi gaba. Kaga shi balarabin ƙauye ne na ba da ban Alƙur'ani, amma ya bayyana shi. Wani ya zo ɗauko gawa, wani mutum ya rasu, sunansa Malam Musa. Da ya ɗauko gawa sai zo ya gifta wajen ana gifta, wani kuma yana karanta Alƙur'ani. Cikin masu bin gawa sai wani ya ce ya Musa la takhaf. Sai wannan mutum ce alhamdulillah, mamacin nan ya dace. Ga Alƙur'ani yana cewa la takhaf. Dama malami ne kuma kamar fuji a yi rasuwar tasa. Yace sai hankalinsa ya kwanta, sai je ne wa 'ya'yansa ta'aziyya, yana ce musu ku bari malam Allah ya haɗa shi da rahama. Ga alfalu mun samu daga Alƙur'ani ana cewa Musa la takhaf. Idan kuma ana da aka zuba ido cikin wannan malamin, sai ga bayansa Allah ya mata albarka, wanda ya halifance masa ya zama malami. Haka la takhaf ɗin kenan.
Gaskiya.
To irin wannan rayuwar malam yayi, daga nan kuma ya koma wa'azi, daga nan kuma ya koma tallan ɗariƙar Ƙadiriyya. Binni da ƙauye bai zauna ba. Ije shi lamarinsa yana da mamaki ƙwarai da gaske. Inda ake cewa taura biyu ba ta taunuwa, sai ga malam yana tauna biyar. Za ka gan shi ya ce wallahi da ina da inda zai yi karatu har zuwa ƙarshen rayuwarsa sai ya tafi ya koya. Maza ga ya ɗauko littattafai yana bahasi, ga kuma ƙamus a kusa da shi. Haka wannan ƙamus yana makwafin daɗa tunatar da shi abin da ya masa bai gane ba. Ya yi ɗaya, ya koya kenan, ya koyar, ya yi wa'azi, ya koyar da ibada a aikace, ya zo tsarki, ya zo in koya waɗansu muridai, ya zo ya zauna, ya ce to su zo su koya a gaban mutane.
Kaga an samar da waɗanda za su koyar.
An samar da waɗanda za su koyar. In kai ma kana koyarwa da aka koya, inda ya koya ma ya ga kayi kuskure, ce a'a nan dawo, nan kaza ne, ya fito da kansa ya yi. Har yanzu idan muna ko alwala kake, sai ka dinga tuna yadda aka malam ya koyar da kai. Kai wajen wani wanke hannu da ya ce ana yin lam'a ba a wanke alwala akwai dalko a ciki cuccuɗawa. To malam sai yake gaya mana akwai wasu guri da ake sakaci a alwala. Mutum zo kurkura baki da ya sha baki zai cuccuɗa nan waje kawai ya fesa da kuma da wani da ya yi fesar. Malam ya ce cuccuɗa sai ta kai har cikin haƙorinka, ka sa waɗannan hannun naka guda biyu, ka sa haƙoranka a tsakiyarsu, ka wanko su.
Ka ga gobe.
Malam ya ce in ka zo alwala akwai inda aka zo alwala kawai sai abu da alwala bismillah ai haka ayi. Malam ya ce a'a, in ka zo bayan ka zuba ruwan ka wanko zuwa ko'onka nan, ka juyo kana wanke nan, to nan sai ka shiga tsakanin 'yan yatsunka ka wanke. To yatsu tsakanin yatsu ka wanke, eh, to sai ina? Malam ya ce nan gefen yatsun nan, ka ga nan?
Eh.
To nan ma sai ka cuɗa su, sai ka sa su a hannunka na hagu, in hannu dama kake wanke ka cuɗa su haka, dan nan ma ya zama ka wanke ka cuɗa. Ba wankewa kawai a sha a zuba ruwa ba ne. Wankewa gusulu shine zuba ruwa da cuccuɗawa. So irin wannan yayi kaji huɗu kenan ko?
Eh.
Sannan ya zo ya gaya muku, ya yi muku talifi na biyar a sallah ɗin me a tauhidi me za ku yi. Ya samar da littafi a tauhidi, sallah, zakka, azumi, haji na biyar su ne kawai da hakan inji Ƙur'ani. A koya maka Ƙur'ani ta kan tauhidi. Allahu kwal ne masamin duka halikuna, matabbacin samuwa, subhana subhana. Aka mai da kai anan. Ya zo ya maka tarjama ta tauhidin jalalullahi, girman Ubangiji.
A koyar da kai girman Allah. Ya zo ya maka a cikin baharin salati, a cikin baharin madai. Bayan ya tafi a ilahiyya, shi ne ake cewa in ka zama za ka zama al'arifu billahi. Sannan ya waiwayo ya koma cikin halara ta Muhammadiyya, nan ya yi dinga yi, ya samar da littafai na salati ga ma'aikin Allah. Sai da ya alfiyatu siyari, littafin da akan bayani akan manzon Allah, sirorin manzon Allah, sai da ya baiti 1000. A 'yan ƙanana da za ku koya a yi maku iɗa hairal wara, shugaban shugaba, ana ina yaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya koma ya jalla sarki sanka nake. Bayan ya faɗi Allah ɗin, ya faɗi manzon Allah, yana cewa sai ku saurare ni ku ji in kuna son yadda yake. Mai son ya san manzon Allah ya ce saurare ni ya ce. Ya zo ina bayanin manzon Allah, ya fi rana, ya fi wata, ya fi taurarin falaki. Ya gama sifata annabi a nan. Ya zo ga waɗanda suke kawo ya kushi ga halar annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zambace su a waƙa. Za ka je yana zambatar wahabiyawa.
Malam mawaƙi ne shi sosai.
La ilaha illallah. Bi ma'anar kalma. Mawaƙin da ya haɗa biyu ko uku. Mawaƙi ne shi, madihi mai mawaƙi ake cewa ba, sha'iri ne shi.
To ya salon waƙa sai?
Gata ina karanta maka? Da hairul wara sayyidi Ahmada, shugaban shugaba, bangatan karkaba, da kai ne uwa, da kai ne uba, da duk duniya bangatan karkaba. Da taskarsa ce wacce ya lulluɓe jallatin fil azal inda sai ba da ba. Yau a fili yake ba batun lulluɓe, yau abin tausayi wanda bai so shi ba, duk abin kyautayi shi kaɗai ne da shi. Yau abin tausayi wanda bai so, duk abin kyautayi, duk abin da yake abin da yake akhlaq, wanda annabi yake cewa bu istu li utammima makarim al akhlaq, sai malam ya wake shi cikin baiti ɗaya, ya ce duk abin kyautayi shi kaɗai ne da shi, annabi ne kaɗai da abin kyautayi, annabi ne kaɗai da abin da yake akhlaqul muhammadiyya wadda Allah ya bashi shaida a kanta, ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Aka ce da Aisha me ya tadodin ma'aikin Allah, ta ce kana khuluqul Qur'an. To waɗannan malam ya hadda ya abin nan.
Ya mai da su a waƙa.
Ya mai da su a waƙa dan a fahimtar da kai kafin ka je ma kana khuluqul Qur'an. Wannan duk kafin ka je su a shafa duk an gama da wannan. Irin su Dala'ilu haka isu. Yana cewa a wacce ɗahairola ɗin ya ce mi ta sunan nakin ɗaha mai tan da ɗai wanda Shehu Jazuli ya rattaba. Kusan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam guda 200 nan da ɗaya wanda Imamu Jazuli ya ka a rubutu. Yace kusan su Sayyidi Hamidan, Sanya Muhammadu ma Ahmadun Hamidan, shugaban shugaba. Sai da irattabo wannan sunayen Annabi guda 200 a cikin wannan kasida. A yi da larabcin, a yi da Hausa. Kai malam sai da ya kasida da a larabcin da tun shekara 100 zuwa yau ba wani mai da'awar ya iya larabci bai kamanta wannan ɗin ba.
Za mu ɗan iya jin amshin ta haka ko?
Eh?
Za mu ɗan iya jin amshin ta.
Ai ita yin ta ice ala salamu li ala rusuli ilama ala afril haqi ilaman wa Islama. Watan yi mata baiti 12 yayi, babu na ba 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 ya a ciki. Ya yabi Annabi da baiti 12. Na ɗauko maka ita. Ta zuzzube. Amma yin ta i 12, ice yi ta cewa ba ɗa ba na ba ya ba ba a ciki. Sannan da ita ya ce i mai da ita bakan damiya. Ya ce aboki idan ka ji an rera ka tashi ka amsa ta kakkai bakan. Ƙawata idan kin ji an rera waƙa ki tashi ki amsa ta kakke bakan. Amarya ta amsa ta, ango ya amsa, idan sun iya kadaran kada ha. In ko ya kasa ko ko ta kasa ka sa cikin tarkacen da kwan. A waƙe ne wannan fa abin da nake karanta ma. Yace gashi na yi kasida ga ta. To abokina duk wanda iji abokina ne to ya tashi ya irinta.
Shi ma ya rera.
Shi ma ya rera. Kar kai bakan, kar kai shiru ka ce Nasiru yayi kawai. In kuma kai shiru to kar ka zama kayan min itirali, ka san ana gaba da kai.
Inda yake zuwa ana alaji alfiyatu, yanzu an zo wanda suka yi yan diwanin nan an yi su ana ta kafin ka je ka karanta alfi sitirin ka ga me aka gaya annabi. Ka ɗau begen Muhammadu kawai, begen Muhammadu ya cika min zuciya, a cikin ta ba shauran muhalli ko ɗaya. Wallahi garwashin wutar sado da shi ta ƙona hanta har da hanci duka.
Duk waƙoƙi ne.
Duk waƙoƙi ne suna nan a rubuce, muna nan za mu da kadiriyar yau tana nan ta bugo su, za ta koma a karanto su, tunda a ciki babu abin da ba a faɗa ba.
Na'am.
Yanzu a waccan a ɗahir malam ine mana hajjala. Turda wahabiya yan wutar hawiya bal amawan gari ba na ƙaunar kuwa makiya auliya makiya anbiya makiya sayyidi shugaban, sannan makiyayya bata fito fili ba. Sannan ba a yi ƙungiya ta ƙin annabin ba ma.
Duk a wancan lokacin.
Eh, sannan kakanninsu ne, iyayensu ne suke yi. Suna yi ƙasa ƙasa, suna ana ta ƴan garanci, sannan ba a zo ga marasa kunya da mutum zai fito yanzu ya ce ya faɗa annabi duk abin da ya ga dama ba.
Gaskiya.
Kuma ya kawo ƙarya ya ce hadisi ne. A'a, magana ce a cikin littafi.
A ɗauko a buɗe.
Eh?
Sai a ɗauko a duba ba.
Sai a ɗauko a ce a'a, ai ba wai a duba ba. Ai shi kansa littafin da aka ɗauko ba shi yasa Allah ya yi wa Alƙur'ani kirari ba.
Gaskiya.
Yi wa annabin kirari cewa ma yantiqu anil hawa In huwa illa wahyun yuha.
In huwa illa wahyu.
To idan ka ga hawa a cikin hadisi, to ba annabi ne ya faɗa ba. Me ya faru? An ɗauko hawa an sa a littafin da ake rubuta hadisan annabi. Kamar rigima yanzu da take faruwa ɗin. Ai Buhari ne ya faɗa, Muslim ne ya faɗa. To Muslim daga ina iji? Idan daga annabi ya je aka yi, to yanzu abin ya zama ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa rahama Allah, to abin ya zama ilimi. To sai a ɗauko ma'aunin farko a kowane ilimi a duniya, Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda Alƙur'ani ya sami kaba, la yatil ba'il min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakim min alimul hakim. Alƙur'ani ba yadda za a yi wani abu ya same shi na cushe. Idan ka zo gurin ba ka ce nasumallahi, sai alarmaci a bismillah aka ce.
Sai a gyara.
In ka zo arrahim ka ce arrahim, sai ce a arrahim aka ce ya ce a wurin. Allah bai yadda a canja wannan ba.
Malam, kafin mu wuce, shi dangane da rayuwar shi Sheikh Nasir Kabara.
Na'am. Eh.
Wani hanyoyi ya bi wajen yaɗa Ƙadiriya a faɗin duniya har aka santa?
A'a, ai ba shi yaɗa ta a duniya ba.
Na'am.
Ita Kadiriya yau shekarar ta 1000.
Na'am.
1000 da shekara 6.
Na'am.
1000 da shekara 6 yau Kadiriya take.
To shi ya salon wa'azinsa ya kasance?
Wa'azinsa ai shi malam ba yanzu nake gaya maka ba, wa'azinsa farko sai ya samar da Ikhwanus Safa.
Na'am.
Wa Babul Mustafa shine ranar Talata wanda suke 'yan Kadiriya su zo.
Na'am.
Da bayan isha a zauna a karanta musu menene addini, menene Kadiriya. Zuwa 10, 10:30 irin daren da an tashi. Wannan zuwa da ake, sai mutane suka yi ta zuwa daga halarori ko daga unguwa-unguwa ko daga garuruwa. To idan ka zo kana zuwa Ikhwanus Safa, Allah ya baka haske, sai malam ce to ka je ka buɗe garinku, ka buɗe halara. Sai malam ya je garinku sai ka buɗe halara, ya ce je ka ci gaba da koyarwa. Nan aka dinga buɗe garuruwa na kusa-kusa nan, irin su garin waɗannan su Tofa ɗin nan, irin su Ɗanbatta, irin su Rimin Gado, irin su Getso, irin su Rogo, irin su haka. Malam ya dinga tafiya wannan ƙauyuka ya ci gaba da yaɗa Ƙadiriya. A nan kuma gida da Allah haɗa su da waɗancan shehunai da na gaya maka tun daga na haɗa kansu, su kuma sai suka dinga suka baza ta abin ne.
Na'am.
Malam Makwarari ya baza, shine makwararin Shine Makwarari bakin kasuwa, shine Makwarari 'yan doya, su ne 'yan doya, su ne bakin zo, shine zango, shine Madabo, shine Alfindiki, shine Kwalwa. An gane? Malam Abubakar Tudun Nufawa shine Tudun Nufawa, shine irin su daga nan har su Jingau, irin su wanda suke kewaye da shi dai. Malam Alan Kumasi da shi da Sunusi Ɗan Tata suka tafi, su ne da su wannan malamin Ƙur'anin nan Ɗan Zarga, su ne su kuma suka dinga yi, su ne a nan su irin Ƙoƙi, su Sarari, su Daganda, su kuma duk suka kai ta nan. Akwai Allah ji kare Malam Idi ya kasai, su kuma suka ɗauka su ne su ya kasai suka baza ta a nan. Irin su Malam Bamalli Nuhu, su ma suka ya kasan nan suka tafi. Can fage irin su Malam Haido da shi da almajirinsa Malam Atamma suka yada. Wannan duk salo ne da kaga an malam ya yada ɗin nan, kama kama ne. Malam ya yi can ya yada ya haka kuma har Allah ya kawo waɗansu daga yammacin Najeriya. Alfasalati ya zo ya jiyo ɗuriyar Ƙadiriya a nan Kano, ya taho aka yi abota da shi, aka yi aminci, shi kuma nan ya gayyaci su malam suka bi shi, aka tafi aka buɗe zawiyoyi, shi kuma aka haɗu da shi. Alfasalati shi kuma shi ya zama a babban shugaba a Lagos da Ilori. Haka su ma suka tafi har suka tsallaka su Kwatano. Akwai Sheikh Adam, gawurtaccen malami ne a Ƙadiriya, shi kuma fiƙe alƙalami, shi ma mutumin Ilori ne, ba ƙadire, fiƙe alƙalami suka yi ta yi. Wannan salon da aka yaɗa Ƙadiriya kenan a wannan ƙasa.
Da ke firan namu da yawa haka, so za mu so su malam bayan shi Amirul Jaishi ya bar duniya, zan iya cewa. Wani hali ta Ƙadiriya musamman a Najeriya ta tsinci kanta?
Bayan da ta tafi, kafin ya bari da tafi, ina gaya ma waccan haɗaka ta sa waɗancan malamai kitatumai yawanci kafin ya rasu su ma sun yi ƙarfi, sun ja kansu. Ɗariƙar Arusiya ta taso, ita ma Allah sa ta zo ta yi ƙarfi daga gidan Sidi Muhammad na Sanka. Su ma 'ya'yansa sun tayi sun yi ƙarfi, suna ta yaɗa Arusiya. Arusiya kamar reshe ce ta Ƙadiriya, kamar Najeriya ce. Ɗungurungun ɗinta za ka ga akwai jihohi, akwai local government.
Arusiya ɗin?
Arusiya Ƙadiriya ce ai, wanda suka zama kitatiman Ƙadiriya, muridan Sidi Abdulkadir a duniya, wadda Ƙadiriya ta ɓangasu, suka ɓangasu daga Ƙadiriya, suna da yawa. Za ka samu ga Arusiya, za ka samu akwai Shasaliya, za ka samu na Kashabandiya, za ka sami da yawa. To mu a nan ƙasar wadda ta yi ƙarfin ita ce a Arusiya da Bagdadiya. Ita Bagdadiya, Ƙadiriya Bagdadiya ita ce tamu ta makwarari. An gane? Waccan ta Alfindiki Agdasiya ce. Shehu Sa'ad Al-Agdasi ita ce wadda aka karato, ita ma kanta ita ta Kabara, ita kuma waccan ta Agdasi ɗin ce.
Ok, ta Malam Nasir Kabara.
Ta Malam Kabara. Kai ba a faɗan mana sunan malam mu. In ka ce Malam Kabara da an gane, ba ka ce Malam Mana ba.
Na'am, insha Allah.
In kana faɗa sai ka tsinke bayanan da nake in kasa yi.
Ya Allah.
Ka gane? To haɗakar kan malam ya wafati, waɗansu sun yi wafati ɗin a shugabannin, kuma zawoyin sun ci gaba da rayuwa. Amma zawiyar da ta zama ita ce jagora ita ce ta Maulana Amirul Jaish Malam Kabara tare da makwarari. Mu ne muka ci gaba da bin malam da waɗansu kuma wanda suke a nan cikin ƙwarya tukunna kenan. Shi yasa na gaya maka a wannan daurin nasa na shekara 30 ɗinsa ta ƙarshe, alhamdulillah tare muka yi da wannan haɗakar. Mun yadda shehunmu ne, muna binsa, mu muridansa ne, iyayenmu ma muridansa ne, iyayenmu ma almajiransa ne, mu ma almajiransa ne. To lokacin da ya wafati, wannan tuta ta tsaya da kafarta, dama tsaye take cak, kuma muna kewaye da ita. Saboda haka Ba abin da ya fi harkar sufanci, ba harka ce ta siyasa ba, ba harka ce ta neman duniya ba, ba harka ce ta neman kashi maraba ba, harka ce ta an sa Allah a gaba. Saboda haka tunda ya gabata, jagoran waɗannan ragowar haɗakar da suke bin su, Maulana Sheikh Malam Yusuf Makwarari Baffana, sai ga cewa to ai kamata ya tafiyar nan ta zarce a haka. Saboda haka ya ɗauko ice da yawonsa, da yawon duk wani bakadire, yana nufin duk wani bakadire wanda yake biye da shi. Wanda ko babu wani bakadire in ka ce ba biye kake da Makwarari ba, to ba da daga inda kake. Ya ce to mu a madadinsa, shi wanda shi ne ake ganin shi ne ya kamata, shi ne ya wajaba ya gaji Malam Kabara. Amma sai sufancin ya motsa, sai ya ce a'a, shi a madadinsa da ragowar ƙadirawa sun mun yi wa zuriyar malaminmu Malam Kabara, mun musu mubaya'a su zama
su ne za su
su jagoranci tafiya.
Na'am.
Yin maganar nan daga ran da ita zuwa yau, babu wani bakadire da tashi daga ko'ina ice bai yarda da wannan hukuncin da Malam Iso ya yi ba.
Na'am. Su Daga cikin iyalansa ne suka ci gaba da.
Duk muka bi. A ina ai kai ka nake. Duk muka bi. Sa'a zaya an zan in ji Bature. Ɗaya daga cikin iyalansa, na gaya maka nan babu kadirin da tashi ce bai da maganar malam nan kwayayi ba.
Na'am.
Wannan yana nufin cewa duk wanda yake wani mukami ko yake wani aiki a lokacin malam na Kabara, to ya tabbata mun bi gaba ɗaya. Daga cikin zuriyar Malam Kabara su kuma muka ga Malam Kasimu ya tashi, wanda a hairake ɗin shi yake bin Malam Karibu. Shi kuma Malam Karibu yana bin Malam Ma'azam. Ya tashi ya ce su kuma gaba ɗayansu sun yi wa Khalifa Karibullah Jaffa.
Mubaya'a kenan.
Mubaya'a. Ka fahimta?
Na'am.
Mubaya'ar me? Mubaya'ar halifancin da aka ba su na babansu.
Na'am.
Na abin da ya faru kenan. Saboda haka alhamdulillah gaba ɗaya muka ce Allah ya riƙa masa. Muka tashi kuma muka sake cewa mun yadda. Ya ci gaba. Mun ba su, sun ba shi, yake da aranka ya a tafi. Abin da ya faru kenan a bayan rasuwar malam, aka ci gaba da al'amura irin wannan. Kowa ya zauna a matsayin da yake. Alal misali, lokacin da Malam Kabara ya yi wafati, mahaifina shine shugaban majalisar koli na ɗariƙar Ƙadiriya. An gane? Muna cikin members mu ma. Suna ciki a iyayenmu kuma muna cikin members. Kuma wasu daga muƙaddamai ma suna members. So da kaga kujerar da Malam Karibu ya hau, ya hauta ta shugaban shugaba na tafiyar. Kuma ga shugaban markaz yana nan da watan an zo majalisa za a tafi, domin Kadiriya a cikin majalisa take tafiya. Ita kaga majalisar ɗinkin duniya haka majalisar Kadiriya take tafiya. An ɗebo mutane masu basira, masu ƙwaƙwalwa, masu tunani, masu ilimi, manyan muƙaddamai na gidaje, gidajen da na ambata maka, da an ɗebo an zuba a wannan majalisa. Saboda haka aka ci gaba da tafiya a to kaji abin da nan kake faɗa?
Eh, kafin misali mu tafi, kafin mu fita daga cikin ita rayuwar Malam Kabara. Aƙalla ya yi wafati yana da shekara nawa?
80, shekararsa 80 daidai ya rasu.
To kamar ‘ya'ya fa ya bar kamar nawa misali?
To ‘ya'ya abin da nake zato ban tabbata ba, an ce kamar 36.
Na'am. To daga cikin ɗaliban Malam Kabara waɗanda suka yi fice kamar a duniya ta san su, wanda kana cewa malam wane to za a ambata, kamar su waye waɗanda suka shahara zan ce misali?
To a nan akwai ɗalibta, akwai ɗalibai, akwai muridai.
Na'am. Na'am.
Idan ka ce ɗalibi, shine mutumin da ya zo isa littafi a gurinka ya yi karatu a bayan bai sani ba.
Na'am.
Na'am?
Na'am.
To shi koyarwar malam ba Muridai ne suka zo suka yi karatu a gurinsa, ba ɗalibai ba.
Na'am.
Ɗaliban malam su ne wanda karantar a Dudisha da Aliya. Aliya malam ya ba da shawara gwamnati ta samar da makaranta a mai makamin primary ko a primary ta koyan addini, ya zama mata principal. To yana principal kuma yana shiga aji ya koya. Sannan a martaba sarkin Kano Bayero ya yi makaranta ta 'ya'yansa, ya sa malam na Kabara yana koyar da su. Wannan ɗalibai ke. Wannan akwai bambanci da ɗalibi da muridi.
Muridi gaskiya.
Kamar yadda na gaya ma, shi ko malam Kabara a koyarwarsa akwai maganar koyarwa da tarbiyyantarwa. Saboda haka idan ka tafi neman ɗaliban malam manya, ɗaliban malam wanda kake so a faɗa cewa na ɗalibinsa ne, ba za ka cika hannunka ba. Ɗalibinsa, muridinsa, Sheikh Malam Yusuf Makwarari shi ne ɗalibinsa, malaminsa, almajirinsa. Malam yana gaya mana, malam na Makwari na cewa duk abin da kuka ji na faɗa, ina faɗa to daga malam ne. Wannan malam ya faɗa ko mutane sun ji, amma an tabbata tawaru'u ne. Domin a lokacin yana da malaman da ije karatuttuka da yawa a gurinsu. Sai bai haɗu da malam na Kabara ba sai bayan da yake da shekara 40 da wani abu. Sai bayan da suka shekara wajen 30 sannan suka haɗu.
To, malam, insha Allah.
A bari ka gane, bari in ƙara sama. A gane? An samu mutane da suka dinga tsallakuwa daga wurare. Mutum ya zo a malami kuma ba muridi ba ne shi. Shi bai zama muridi ba, amma ɗalibi ne na karatu, kamar Malam Abubakar Gumi.
Na'am, ya
Ya zo ya karatu a gaban malam. Kamar malam da shehune da yawa a duniya, kamar Malam Ahmadu Arabi sun yi waye karatu a gurin malam. Kamar Profesa na Sokoton nan, Abinji, Alir Binji, ya karatu gurin malam. Da manyan shehunai za su ɗauko littattafan su zo gurin malam, ba dimin da'imin suke ba, za su ɗau mutum ya ɗau kamar karatun jami'a ya zo yi gurin malam ya karatu. An kawo mutane daga garuruwa, daga ƙauye su zo su yi karatu, su zauna a gidan malam. To an samu waɗannan sun yi ɗalibtaka da malam. An gane? Ma yawancin wanda ake zato malam na Makwararin nan, har akwai lokacin da aka dinga cewa malam ya ƙi koyar da kowa sai malam na Makwarari. Ya ce abin da malam na Makwarari ko ya ishi duk bakadiran duniya. Ba abin da ya faru kenan. Sai yaƙi na koyarwa, Malam Kabara sai ya ba da dama ya bari malam na Makwari kafa wannan. Domin an yi sai da aka yi makarantu hawa-hawa, muƙaddaman duk muƙaddamin da yake Makwarari to yana da makarantar 'yan makaranta 'yan ƙanana, yana da makarantar matsakaita, yana da makarantar gangaren. Kai gangaren ka tashi wannan babba ka je ka koyar da na tsakiyar nan, na tsakiyar sun tashi je su koyar da ƙananan can na sama. Haka muka yi ta yi, alhamdulillah. To muridanci kuma na Ƙadiriya da malam ya zama shugabancin ƙadiriyan nan, ya zama shugabanta na Afirka ta Yamma ma. An gane? To duka wanda ya taho sai muke da siyaki. Ni muƙaddamin Giginyu, ina bin muƙaddamin Makwarari, muƙaddamin Makwarari yana bin Kabara. To duk wanda kuma ibi wani abu a Giginyu, shi ma haka can ɗin haka zaren yake tafiya. Sai kuma kaga duk mun haɗu kuma ba wanda yake itirali, kowa ya haɗu cewa Malam Kabara shugabanmu ne.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Duk da dai a ba komai za a tattauna ba saboda yanayin lokaci, amma idan muka kalli shi gidan Ƙadiriya yanda aka taho, akwai abubuwan da zan iya cewa mu da wayon wata waƙi'a da ta faru ko in ce ake ciki ko ake kai.
dangane da ɗaya daga cikin 'yan gidan Sheikh Abdul Jabbar Kabara. To na'am, aƙalla malam, me ya faru da shi kuma?
Ya faru a ina? A gidansu ko a waje?
A halin da yake ciki yanzu, saboda
Abin da ya faru, Malam Abdul Jabbar ya fito daga gidan Kabara. Gidan Kabara Allah ya albarkace shi da ‘'ya'ya malamai. Na Kabara, albarkacin waɗannan tsayawa da yi akan a wurin hanyar Allah, Allah ya ba shi ‘'ya'ya malamai. ‘'Ya'ya malaman nan, saboda haka kowanne karatunsa, kowa ya samu buɗi irin yadda ya samu. So, malam muna nan, Malam Abdul Jabbar, haka dama abin zai zama. Tunda ba uban da ya haɗa kowa. To ragowar kuma da ya haɗa abin da ya haɗa ku, kowa fahimtarsa za ta zama daban. To fahimtar Malam Abdul Jabbar ta zama daban, ya ware ya kafa masallacinsa, ya kira, ya ci gaba da kira zuwa ga Allah. Wanda dama kafin ma tun mahaifinsa yana nan yana yi. Tun mahaifinsa yana nan ai dukkaninsu kowa yana ƙoƙari.
Yana ta ɓangaren
Kowa a to ko sannan malam yana nan, Malam Karibi yana da makaranta da yake koyarwa. Malam yana nan, Amirul Wa'izina yana da makaranta, yana yawan wa'azi, Abdul Jabbar. Malam yana nan, Malam Kasini yana koyar da ashafa. Malam yana nan, Malam kai dukkaninsu ba ko Malam Bazullahi yana koyarwa. Kai dukkaninsu kowa yana da abin da yake yi a addinance. Kowa kamar yana matsayin muƙaddami ne. Mu tun malam yana nan nake yin talifi. Ina koyarwa kuma ina talifi, ko malam ya ɗaga talifi na ya ce wannan ne dalilan Kadiriya. Ka gane?
Na gane.
Yau kamar federation ne. Eh, to Malam Jabbar wannan abu ya yi taro a makarantarsa da koyarwarsa, kuma aka samu matsala.
Wace iri?
Wadda ka sani.
Masu kallon mu za su sani.
A to ai kai ne zaka ce wacce kake so. Ai abubuwan da yawa. Yanzu matsalar tafiya, ya kafa masallacinsa, ya ƙi yadda da cewa sai ya bi wannan babban gayya.
Yawwa.
Ka gane?
Daga nan.
Daga nan?
Eh.
Babban gayya an ce da kai idan fahimta Allah cewa fawqa kulli zi ilmin alim. Malam Jabbar ya ta sai ga cewa a'a, shi fakka abin da ya fahimta fa na karatu ya fa zarce wannan wanda ake cewa halifa ɗin. Ya zarce na halifa. To in ya zauna me zai koya a gurin halifa?
Babu.
To kuma tsarin shi halifa, shi kuma wannan shi ko ba ka fita ka zama da izinin ka koyar sai ya sa ka.
Okay, bai mutum ba zai je koyarwa
ba. Za ka yi koyarwa kanka ba, shi ba irin malam ba ne. Shi sai da izini, sai maka izini za ka je kai. Malam Jabbar ya ga cewa to shi wani izini za a yi mai a karatu tunda babansa ya mar. Je kafa kansa ya ci gaba. To kaga wannan waɗan za ka kalle ta a matsala. Yawa haka ragowar.
To insha Allah dai. Akwai waƙiya da ta faru da shi Malam Abdul Jabbar wadda yake kai yanzu zan iya cewa ita ce babbar waƙiya. To su malam ya suka kalle ta, ko kuma me hakikanin abin da ya faru?
Abin na hakika abin da ya faru a fahimtar mu, waccan fahimta ta Malam Abdul Jabbar ya ci gaba da ita. Waccan koyarwar tasa ya ci gaba da ita. Mu a lokacin da yake koyarwar nan tasa ba mu ga laifinsa ba. Ha, mutum ne ice ga koyarwa ta, na kafa makaranta in zo. Mutane suka zo suna koyo. Ai ba ka da abin da za ka ce. Ba za ka ce kan mutane su je su koya ba. Illa kai in ba za ka ba ka kai zaman ka. Amma me yake koyarwa? Muna ganin gaskiya daidai ne abin da yake koyarwa. Abin da Malam Jabbar fito yana koyarwa gaskiya ne. Wataƙila an samu ɗan matsala kawai bai ɗau waccan magana ta udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana ba. Siyaƙin fitar da koyarwar ana aka samu matsala. Mu a ganin mu ma kawai watan yadda ake faɗar abu ne ya shallake wanda suke ji.
Ban gane ba.
Ba gane ba?
Na'am.
Ni ne yanzu na tashi sai na ce da ɗana, jikana, sai na ce kai je ka kira mun ubanka. Ka gane?
Eh.
Da ije sai ce masa Baba, ubanka na kiranka. Ka gane?
Gaskiya.
Akwai matsala a ciki? Akwai ƙarya? Daidai ne. Ubansa ne ya tura shi kiransa, shi kuma da ya gama kira ubanka, shi ma duk daidai ne. Amma ba haka ya kamata ai ba.
Hikima ya kawo da sa.
Da ya ce kai kira mun babanka, akalla yaron ya ce babanka na kiranka.
Yawa, shi ne ƙarshen abin
An kuma ya sa ladabi ce baba ne yake kiranka, wani baba? Baban maɗatai.
Yawa.
Na taɓa yi wani jika na zo ya same ni, Khalil, Allah ya saka mata da alheri, irin mai tambaya ne, yanzu yana jami'a ma. Zai ce da ni ya saboda a gidana aka yaye shi. Sai ya gani ya sani, sai ke ce min, "Abba." Na ce na. Ya ce, "Kai ne baban Umma ko?" Na ce, "Ni ne." Sai ce, "Kai kuma waye babanka?" Na ce, "Eh, gaskiya ne." Aka yi sa'a baban na yana nan. Ranar ɗauke shi a mota muka tafi ofishin babana. Ya ce, "Me ya haɗa ku da wannan?" Na ce, "Rigima." Ya zo, na ce, "Khalil?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Kaga wannan?" Ya ce. Na ce, "Ka san shi?" Ya ce, "Na san shi." Ya ce, "Waye?" To baban maɗace ake gaya babanmu. An gane? Yara baban maɗace suke ce. Sai ce baban maɗace ne. Ce to shine babana. Sai ce mai tambaya kai? Na ce tambaya ta yi waye babana, na gaya ma. Muka dawo kwana biyu, na ce Khalil ce, na ce baka taɓa tambayar waye baban babanka ba kuma? Sai ce ai ban san shi ba. So kaga bai saba da baban babansa ba. To irin wannan aka samu a koyarwa Malam Abdul Jabbar. Ya zo garin bayanai da tumbatsa ya faɗi abubuwa. Aƙalla ya ce abin da ake yi ya kamata a kula. A cikin kiransa abin da na riƙe, abin da ya jawo ma matsala, ce abin da yake gani a kula fa a cikin hadisai da aka yi fa akwai a waɗansu hadisan kallo biyu, domin suna faɗa abu su ce annabi ne ya faɗa, kuma abin baya tabbatuwa annabi zai faɗi wannan. Saboda haka a binciki, ko dai in sahabbai ne suka aka ce sun rawaito, to a binciki sahabba, ko kuma 'yan ruwaya ne suka binciko, a binciki 'yan ruwaya. Allahumma salli ala wannan da ya faɗa, za ka ce ya zagi sahabbai, a ya zagi Buhari, a ya zagi Muslim. To daga nan sai abokan adawarsa suka fito. Abokan adawarsa sai suka fito. A tun da ya zagi annabi ba za a yarda ba. Da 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 aka haɗu da har ma masu zagin su ma na hakika. Aka tafi Malam Jabbar ya sami ya rashin sa'a, akwai tsakuwa a garinsa da gwamnatin lokacin. Yana aka yi gangan kuwa aka kai shi ƙara, aka kai shi ya da aka je aka ce an yanke masa hukuncin kisa.
To, malam, kafin mu shiga. A lokacin da aka haɗu, muna bibiya, na ga kamar hada akwai gidan Ƙadiriya a cikin waɗanda suka ƙara.
Eh mana. Mu ma Ai ba mu sani ba.
To ya abin yake?
Mu ma inda ka gansa a ciki haka muka gansu.
To malam, wani mataki kuka ɗauka a lokacin?
A lokacin ba ruwanmu. Kawai shiru muka yi. Saboda a lokacin in muka shiga sai a yi bi babu. Can an ruɗa addinin kuma nan a ruɗa Ƙadiriya. Domin wanda suka shiga ba su shiga ba, sun shiga da baya. Sun shiga ba da, sun shiga da wata, ai ma duk wanda suka shiga wanda kuka gani din, ai kowa da manufa ya shiga. Yanzu ka ɗauko ba 'yan maja ba, 'yan maja ake ce musu ba.
Maja, eh.
To 'yan maja in ka ɗauko su, akwai 'yan Tijjaniya sun shiga saboda Malam Jabbar yana sukan, yana fito da bambancin da ike cikin Ƙadiriya da Tijjaniya. Kuma yana nuna har ya soki Shehu Ibrahim.
Suka ce.
A ya soka. Ya soka. So da haka ba za ka soki Shehu Ibrahim ku zauna lafiya da ɗan faira ba. Ko ɗan Tijjaniya ba. Ya soki ‘yan izala, ‘yan wahabiya, ya soki Ibn Taymiyyah. Ba za ka soki Ibn Taymiyyah, ‘yan wahabiya da ‘yan izala su sake ƙyale ka ba. Akwai ‘yan salafiya, duk dai waɗannan da kaga sun yi maja ɗin, ba wanda ba wani dalili ne ya kashi.
Su ma dalilin 'yan gidan Kabaran ai 'yan ubanci ne ya kasu, ba karatu ba. 'Yan ubanci ne ya kasu.
Kamar akwai wani abu a tsakanin.
A'a, ya wani a gidan Annabi Ibrahim ma an yi 'yan ubanci. Duk inda ɗan ubanci aka haɗu da ɗan can ɗakin da ɗan can ɗakin, to sai dai Allah ya rufa asiri. So su waɗanda suka shigo 'yan gidan Kabara, kaga ai su ɗan ubanci ne ya kawo su, ba hujjar karatu ba. Domin hujjar karatu ce, abinda suka gada muka gada a gurin malam shine rigima da 'yan Izala, rigima da 'yan Wahabiya. Ba na ja ma wani baiti a baya ba can, malam yana ce tur da su, amma ina ce ɗan uwana ka bar kafirawa ka so ƙadirawan ka bar masu son shugaba. Watan ka bar 'yan Wahabiya, kai ba kadire, kai ɗan uwana ba kadire ko kai ɗan uwana mumini ne sosai, to ka rabu da Wahabiya.
A can kuma kansu ya haɗu wajen.
Nan kuma sai ga sun haɗu, to kaga abu ba zai daɗi ba. Mu da suka yi gaskiya ba mu shiga ba saboda kan mu ruɗa Ƙadiriya.
To, na kafin mu abin nan malam, akwai duba da yanayin a da yanzu kun tsinci kanku a matsayin halifan Ƙadiriya baki ɗaya. To
Tsintar kama ma muka yi.
Misali, to yanzu kun zama a da mu ni a sani sai kaga ana Sheikh Qaribullah ana ta wannan haka.
Eh mana.
Kuma yanzu kaga masu kallon mu da kowa zai yi yanzu ya aka yi yanzu ga kuma shuku ne. To akalla muna son bayani a taƙaice.
A'a, yanzu ga mu ne sai ka fito fili.
Yanzu kuma ku ne kai ne shugaban Ƙadiriya baki ɗaya.
A to, now you are talking.
Saboda
A yanzu kafin haka bari in tambaye ka. Bari mu je addance muke dalla-dalla dan amfanin al'umma.
Gaskiya ne Allah.
Ku 'yan media, 'yan SK Press TV. Akwai lokacin da ka samu labari ko ka gani cewa gani a Bagadaza ana amman ijaza, ko baka taɓa sani ba, ko baka taɓa gani ba?
Gaskiya dai sai wannan lokacin dai.
Ai wannan lokacin nake faɗa.
Wannan lokacin na gani.
A wannan lokacin da kanka ka taɓa gani ko an yi da kai kana nan, ka ga wani lokaci an ce ga halifan Sidi Abdulkadir gashi kuma yana naɗa min rawani, ka ga wannan ko baka gani ba?
Na gani.
Ka gani?
Na gani.
To ai ko ba a faɗa ba a ce ai halifan Sidi Abdulkadir ne zo ina naɗa rawani, yana da naɗin rawanin da yake naɗa ba na Ƙadiriya ba. Eh?
A'a.
Alhamdulillah. To wannan abin da ka gani haka ya faru, ba a taɓa yi ba.
Na'am.
Abin da ake da farko su malam suka yi Bagadaza suka je aka ba su ijaza ta Ƙadiriya.
Na'am.
Mu ma mun je, muka je Bagadaza a cikin watan 10 na shekarar da ta wuce a 2024, aka ba mu ijaza, aka ba ni shugabanci na Ƙadiriya, aka ba ni a rubuce ijaza.
Alhamdulillah.
Muka dawo cikin ran 17 ga watan 2 2025, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Bagadaza gidan Sidi Abdulkadir, wanda shine Halifa Sidi Abdulkadir, yayyo tattaki ya zo Lagos, ya zo Kano.
Na'am.
Ya ga abin da ka gani, ya yi min abin da ka gani.
Na'am.
To ɗora duk tambayar da za ka yanzu.
Ai ba wani tambaya dama.
Sai ka ce yanzu mu ne mun shugabanni.
Bayani ne.
Haka abin yake.
Na'am. Yau.
Babu shakka cikin ni'imar Allah yau tutar Ƙadiriya ta Najeriya tana hannuna.
Na'am.
Na kuma gode Allah da samun haka.
Kaga yanzu sai mu ce muna taya ku murna, zan ce Allah ya taya ku riƙo.
Amin. Da addu'a Allah. Kwar abin murna ne.
Sauke nauyi.
Abin murna ne wanda har idan mutane ba su ci mana murna ba a wannan.
Na'am.
Muna su dan in mun mutuwa ba za su yi ta'aziyar mu ba.
Na'am.
Tun in bai mun murna a wannan ba, ina faɗa in na mutu ma ba na zaton zai ci alaji kaina.
Na'am. To yanzu malam, tunda Ƙadiriya tana hannunku baki ɗaya. Akan ƙadiyyar Sheikh Abdul Jabbar. Me wani mataki kuka ɗauka?
Kai malam, ban sani ba Badaru, kullum sai ka dinga yi min ɗan jarida. Mal mas'ula na bi alam min sa'il. Ka sai na Jibril yake gaya manzo Allah.
Na'am.
Ya ce da shi, ya Rasulullahi, mata sa'a?
Yaushe ne tashin alkiyama? Ya ce haba shugaba, ai ka san na sani, ai baka fi ni sani ba, ban fi ka sani ba. Mai tambaya bai fi wanda aka tambaya sani ba. Suna kai ma wannan tambaya sai dai so kake ka ji daga in sake maimaita maimaita. Matsayinmu a ƙadiriyance a ɗariƙance shine kafin mu zama an kama mana ɗa.
Na'am.
An ɗaure shi zulman. Zulman.
Na'am.
Ina gaya ma zulman aka ɗaura Abdul Jabbar.
Na'am.
To lokacin Hausa sukan ce mai uwa a gindin murhu baya cin tuwonsa gaya.
Na'am.
Lokacin da Malam Abdul Jabbar aka sa ya ci tuwo gaya, babarsa ba ta gindin murhu.
Na'am.
Ya ci gaya yana shaƙe shi. Ya suma ma. Washe gari aka zo aka girka wani tuwa. Sai aka yi sa'a ga babarsa a gindin tukunya.
Na'am.
Babu yadda zai ci tuwon nan irin inda ya ci jiya.
Gaskiya.
Ya ci tuwo gaya ba zai yiwu ba.
Na'am.
Saboda haka daga samun wannan shugabanci, majalisar mu ta ɗariƙar Ƙadiriya ta zartar da cewa ba ta ji daɗin wancan abin da aka yi wa Abdul Jabbar ba.
Na'am.
Ta ji daɗi ba. Kuma tana kira ga gwamnatin Kano.
Na'am.
Gwamnatin jihar Kano wadda ita ce abokiyar shari'a.
Na'am.
Tana kira gare ta, to Allah tana da iko ta sake shi. To mai ƙara ya ce na yafe sai me?
Shikenan.
Mai haƙƙi ya yafe shi kenan. Ko ba haƙƙinsu ba ne, haƙƙin al'umma ne. In suka yafe shi kenan. Ko kuma a fidda son zuciya irin wanda aka yi a waccan gwamnatin aka yi masa hukuncin, to ita gwamnatin nan ta katte wannan son zuciyar. Ta bari a yi masa shari'a da adalci.
Na'am.
Wannan shi ne abin da muka faɗa, muka yi kirari da shi, muka kuma rubuta wa gwamnati. Mun rubuta wa gwamnatin jihar Kano wannan abin da nake gaya maka.
Na'am. Kuma an karɓa.
Aya an karɓa, an shiga ma daga, an karɓa kuma mun ga kamar sun ɗauko hanya ta amsa abin da muke nema.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Na'am, yanzu kusan a ƙarshe saboda firan namu yayi tsayi. Tunda ku ne shugabanni.
A matsayinku na shugabanni.
A matsayinku na shugabanni.
Hausa ma sai a dinga koya mu.
A matsayinku na shugabanni na ɗariƙar Ƙadiriyya.
Na'am.
Wani hanya za ku bi wajen haɗa kan al'ummar musulmi, wajen al'ummar musulmi su haɗa kansu?
Wannan da so nake yi a kusa ku sami lokaci. Ko ma ba ku samu ba za mu ƙaƙaro, za mu ba da lokaci na musamman. Mu zo kun yi sa'a. Yau muke saka ɗan ba na wannan abin da ka tambaye ni.
Na'am.
Domin mun ga kamar mutane ba su fahimci me muka zo yi ba. Mutane sun ɗauka kawai mun zo mai wannan daga ta Malam Abdul Jabbar ne da sunan Ƙadiriya. A'a, ba haka ba ne. Abin da shugabanninmu na Ƙadiriya suka faɗa, hukunce-hukuncen da Ƙadiriya suka ajiye, su muka zo ɗabbaƙawa. Alal misali, Maulana Sidi Abdulkadir ya yi kira ya koyar da dukkanin musulmi ba ɗan Ƙadiriya kawai ba. Har ma yana cewa duk wani ƙudubi, duk wani waliyi, to daga ba wani waliyi da yake da wani mumbari yake kai wanda ba Abdulkadir akan mumbarin. Watan koyarwa Ƙadiriya ake yi. Da aka taho kakanninmu Wangarawa suka zo, aka ba su tuta, suka koyar da addini, suka koyar da Ƙadiriya. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya zo ya koyar da addini, ya koyar da Ƙadiriya. Har ma ya kakkafa ana cewa tutocin Shehu ko? Inda ya kai tutoci ya kafa, ya yi sarkin Kano ya kafa shi tare da ɗariƙar Ƙadiriya. Ya yi sarkin Zazzau, ya an kafa sarautar Zazzau da Ƙadiriya. An yi sarkin Gombe, An yi sarkin Katagum, an yi sarkin Katsina, duk inda tutar Shehu take daga Sokoto, daga nan Shehu ya fara ba da tuta. Ya tajdidi abin da yake ba daidai ba a addini a kawar, abin da yake daidai a tabbatar da shi akan bin Allah abu Ƙadiriya. Yadda ya ba da tuta haka ya ba Muhammadu Bello ɗansa, haka ya ba wa ƙaninsa Abdullahi Na Gwandu.
Na Gwandu.
Wannan irin kiran shi Malam Kabara ya zo ya yi. Amiru Jeshi. To wannan kiran shi yanzu mu muke so ne. Dukkanin lokacin da ɗan Fodiyo ya zo, ba ya zo ba a Kadiriya ba. Ya zo ana Kadiriya, amma muɗin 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 ta kamo mutuwa. Ya zo ya ɗago ta. A lokacin ba abin da aka fi shahara da shi da tsoro da abin da ya tattara mutane irin sarauta. Ya tattara mutane akan addini da sarauta da Kadiriya. Wannan abin mun sa ɗan basa yanzu. Ɗariƙar Kadiriya ta yau in Allah ya yarda ta rubuta takarda za ta kai har sarkin musulmi sai mun kiransa akan wannan tajdidin. Sarkin musulmi wanda yake kan kujerar Muhammadu Bello kan ɗan Fodiyo ɗin. Sai mun kira shi cewa Sultan, zo mu haɗa kai da kai mu tada wannan tutoci na Shehu. Domin muna ganin a hannunka ma sun yi fara sanyi. To su suka kiran mu muka je? Mu za mu kiran su yi zuwa? Ba mu za a bi ba, philosophy ɗin za a bi, makarantar za a bi. Wanda kuma 'yan waɗannan a press na gidajen talbijoji, ina son amfani da wannan dama in gayyace ku. Ku zo ku shiga wannan kwaraka mu danna. Za mu je duk inda tutar ɗan, mun fara gaya sarakuna. Mun fara gaya sarakuna cewa ga mu nan. Ƙadiriya tana nan, inda tutar ta kake riƙe da ita kana jingina kanka da ɗan Fodiyo, Ƙadiriya kake. To zo a yi aiki. Baka naɗa rawanin mu, ka karɓi jinjinan mu, baka aikin mu ba, ko baka aiki da mu ba. Wannan akwai sake an ba mai kaza kai.
Insha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi.
Amin.
To duk da dai kusan lokaci ya ja sosai, da ke kusan tashar mu tana aƙalla son a isar da saƙo akan Sayyida Khadija, duba da yanayin sunan tashar kenan, matar manzo Allah kenan. Kai, na karkata abin a wani aƙalla ina so malam yayi mana bayani a taƙaice akan Nana Khadija matar manzon Allah, duba da yanayin lokaci.
Ai ka daina maganar lokaci, ku samu lokaci ku dinga sa abinku a daki daki. Clips clips. A kowa ya. Idan ka ɗauko ka ce wannan TV ɗin an sa mata sunan Nana Khadija. Dama haka abin zai zama.
Gaskiya ne.
Domin Allah subhanahu ta'ala shi yake cewa ku yi aiki a addini. Da sannan Allah zai gode muku. Ma'aikin Allah zai gode muku, al'umma ma za ta gode muku. Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha ita ce wata bishiya da Allah ya kawo taiwa musulunci abin da babu ba wanda yi masa. Babu wanda yi wa musulunci irin abin da Nana Khadija ta yi masa. Ai shi ne ma Allah da ya tashi saka mata sai ice shugaba ka gaya wa mutanen ka duk wanda i alhe, duk wanda i musulunci to ka yi masa rana. Ka yi masa rana. Kai kuma ka faɗa, shugaba shi kuma ya faɗa ya ce ba wanda ya min ranar da Khadija ta yi min a musulunci. Sai Allah ya wata balaga. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ka san ladan kowa sai dai su so makusantanka, su ne jikokin Khadija nan. Jikokin Khadija a so su, wannan rama biki ne akan duk wani musulmi.
Duk musulmin da bai so Khadija da jikokinta ba, bai rama bikin da musulunci ya masa ba, ko musuluncinsa ba zai cika ba.
Na'am.
Nana Khadija ita ce ta haifuwa, ta haifi Fadima, Fadima ta haifuwa, ta haifi Alhassan wal Husaini. Alhassan wal Husaini ya haifuwa, ya haifi Sida Abdulkadir. Sai Abdulkadir ya ja suwa, ya ja mu.
Na'am. Kaga an haɗe.
Aka ga mu kenan muna faɗa kamar yadda wani sha'iri yake faɗa, yana wa Nana Sittu Zainab kasida. Ina cewa Jibrilu ma hadimin kakanku ne. Ni ki karɓe ni a Zainab a matsayin hadiminki. Domin Jibrilu har matsayinsa na Aminul Wahayi, muɗa'un samma amin, to hadimin kakanku ne. Ba shi zo ya riƙe mara likafa ba a ran Isra'i. Jibrilu kullum sai ya zo ya gaida ma'aikin Allah ba tare da ƙirga ba.
Na'am.
Ko Allah ya aiko shi ko ba Allah ya gaida, wata ran sai Allah ya ce ma Jibrilu na ka je ne, ce na je gaida Muhammadu. Saboda haka waɗannan me yasa yanzu muke girmama sharifai ma? Ba ma waɗancan duk manyan ba. In aka ce sharifi ne nan, to kana da bikin ka girmama shi saboda karama bikin da aka yi maka addini.
Na'am.
Eh, saboda haka Nana Khadija ita fa dan isa.
Na'am.
Dan isa da wannan kirarin da dan isa kawai sai Jibril ce ka je ka ce ina gaida Khadija. Jibril ba ka je gun ma'aiki ba Muhammadin za ka gaya ba, ka gaya Muhammadin ya ce ni ina gaida Khadija. Ka gane? Jibril ce manzo inda manzo zai karanta aya sai kuma ya karanta ce sayyida ba kiranta Khadija sai dai zai ba da labari.
La ilaha illallah.
Ki sayyida Allah yana Jibril ne Allah ya turo yana gaishe Jibril yana gaishe ki. Suka ce ni shi ma ina ansa ina gaishe shi.
Na'am. Manya.
Wata ran kuma ce Ubangiji yana gaishe ki. Ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Sai ta tasbihi ta gaida Allah. Me gwada ce na ansa ce aya Ubangiji sai ta sun kai da kai. To da isar ta ita sai aka ƙyale ta ma dan kada ka kai ta ma'aunin da ake auna abubuwa yanzu.
Na'am.
Ita ba ta yi sallah ba ai.
An gane.
Ba kan ta zo kan a saukar da sallah ta yi wafati. Sallar da ta dinga yi wadda annabi dinga ce
Na'am.
ba ta wajibi ba.
Na'am.
Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu. To ita irin wannan ta dinga gaida Allah ba ta farilla ba.
Na'am.
Amma Allah ya ce mata ita ce da gidanta aljanna, a gidanta annabi zai fara zama. Albarkata ce ta ja yau shekara 1400 da wani abu. Yanzu da wafatin ta ko shekara 1300 yau da 47.
Na'am.
La, da 47. Da 45. 1400, 1445.
Na'am.
Wato shekara 20 kafin wannan hijirar.
Na'am.
Shekara 10 20 kafin hijira a nan ta rasu. To ka duba amma a ce wannan shekarun yau an zo ana sa suna Khadija da aka sa mutum a duniya ba ta kirgo ba.
Ba za ta ƙirgu.
Gidan ga talabijin Hadija. Me ja wannan? Quli malu sallallahu alaihi wa rasuluhu. Yanzu aka ce da wani sharifi kai ba jikan Khadija ba ne, sai ku yi rigima.
Gaskiya.
Ko ka ce ita Fatima ba 'yar Hadija ba ce, sai a yi rigima. Saboda haka Nana Khadija da kun yi alfali da wannan gida da kuka sawa talabijin gidanta, mun yi alfali da gidajenmu da iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da matanmu da 'ya'yanmu da jikoki suna nan Hadija rututu. Allah ƙara mana albarkata, Allah ƙara mana albarkarsu baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Muna fatan a ci gaba da girmama ahalin gidan manzon Allah.
Na'am.
Wanda ita fi ba ka wa anta babullahi, wani bambaɗan ma'aiki na gama wa anta babullahi ayyuma imrin atahu min ghayrika la yadkhul. Ya Muhammadu, kai ne ƙofa ɗaya tilo ta shiga gurin samun yadda Ubangiji, wanda duk ije ba ta hanyar annabi wallahi ba zai samu shiga ba.
Na'am.
To hanyar nan kuma Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisi yake cewa na ban muku abubuwa masu nauyi guda biyu. Kitabullah wa itrati. Abu ne mai nauyi, in za ku ɗauka sai dai sai kun yi haƙuri, sai kun cije za ku ɗauka.
Na'am.
Riko da Alƙur'ani sai Allah ya taimake ka, riko da Ahlul Baiti sai Allah ya taimake ka.
Insha Allah.
Saboda haka muna kira da al'umma sun manta da an kiran abin da wani ana ci an kace kai kana sa Ahlul Baiti ce dan shi'a ne. Dan shi'a sai zo ya wuce ka a tutse ka da bin annabin baka cika ba ko baka bi 'ya'yan nasa ba.
Kaga bi babu.
Kaga dubu babu kai. Amma ina ruwanka da shi'a ce ta yi akwai shi'a ne, wannan ce shi'a ita ake bi? Babu, jinin annabi ake bi. Shi za muka ce a wannan kadiriyar kowa ma ya zo mu tafi.
Gaskiya ne.
Kowa ya zo mu tafi, wanda ba za mu tafi da shi wanda ya soki annabi.
Na'am.
Amma shi'a kake zo mu tafi. A Rusiya kake zo mu tafi. Kadiriyar nawa nawa ce? Duk littafi na ga nasa annasiri, alƙadiri annasiri. Amma wani kuma ya zo ya sa alƙadiri albagadadi, wani ya sa alƙadiri alkaza. Na man na kamar yana sa shi alnasiri ne, shi sida buƙatar ne surfa. Ya gane?
Na'am.
Shi alƙadiri ne al-mutari zai ga ya sa a Tumbuktiya alhimyari. To in ka tafi sai ga su kuma himyarawan kakanninsa su waye, sai ce kadira ne.
Na'am. To insha Allahu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan fira tamu da su Shek. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu lafiya da kusanci ga annabi da iyalan gidansa baki ɗaya. Lallai wannan fira tamu ta ba da ma'ana sosai, kuma muna gode wa su malam da wannan lokaci nasu mai tsada da suka bamu. Insha Allahu masu kallo da sauraron mu, a nan guraren muka kawo ƙarshen wannan firar. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a tashar SK Press TV domin kallon shirye-shiryenmu a kodayaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.